الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina farin cikin ainihin abin nan saduwa da ku a daidai wannan lokaci da kuma neman addu'a daga dukkan al'umma akan wani gagarumin gidan rediyo da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya taimake mu da samu a buɗe shi, wanda yake ainihin abin nan zai ci gaba da shirye-shiryen shi da harshen Hausa. Yan uwa, babban abin da muke nema a wurin ku shine wannan gidan rediyo mai suna GTA Hausa naku ne, saboda ku ne aka assasa shi domin ainihin neman 'yancinmu tare da ainihin ƙarin samun ilimi akan sassan abubuwa daban-daban. Allah Subhanahu wa Ta'ala muke roƙo da sunayen shi kyawawa da sifofin shi maɗaukaka ya sanya albarka a gidan wannan rediyo da waɗanda suka yi ƙoƙari domin tabbatar da kafuwar wannan gidan rediyo da kuma ma waɗanda duk suke taimakawa ko da da kalmomi waɗanda suke kyawawa ne. Yan uwa, zai yi mana amfani da yardar Allah a ɓangarori daban-daban. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa albarka a cikin shi.
Ubangiji, muna danka gidan rediyon Amurka Ke Magana a hannunka. Bari ka albarkace wannan gidan rediyo wanda zai zama sanadin albarka ga dumbin mutanen da ke ƙasashen duniya. Mun bar komai a hannunka tun da kai ne Allah mai lura da 'ya'yanka. Muna roƙonka ka shugabance shugabannin, ka bi da ma'aikatan, ka tsare su daga dukan miyagu, ka kuma sa aikinsu ya zama da albarka. Muna roƙonka ya Ubangiji, bari duk inda za su tafi ka kare su a kan hanya. Mugun ji, mugun gani, bari ka kawar da shi. Mun gode ya Ubangijin Allah. Muna kuma roƙonka bari dukkan wayanda za su daga sauraron su bari ya zamanto abin ginuwa da kuma samun albarka. Ta dalilin sunan Yesu Almasihu nake addu'a. Amin.
Daga nan birnin Washington a gundumar Columbia, Amurka Ke Magana. Shirye-shiryen na zuwa muku ne kai tsaye a kan mitoci 4931 sai kilohertz 6,170 a gajeren zango. A jamhuriyar Nijar kuma za ku iya kama mu kai tsaye a gidajen rediyo masu zaman kansu, Rediyo Amfani, Sarauniya, Fara'a, Dallol FM, Nomad FM da kuma Niyya. Haka zalika a ƙasar Ghana ma, masu sauraro za ku iya kama mu a gidajen rediyo Alpha Radio da Marhaba Radio. Baya ga haka za ku iya kama mu kai tsaye a shafukanmu na intanet, wato a gtahausa.com ko kuma gta sashen hausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan asubahin, da fatar kun wayi gari lafiya, inda agogonmu a nan gundumar Columbia ke cewa ƙarfe 12 da minti 3 na daren yau Asabar, 15 ga watan Nuwambar 2025. Yusuf Aliyu Harande tare da abokan aikinmu Ibrahim Alfa Ahmad da Sahabo Imam Aliyu, sai Nafisa Ahmad wadda za ta karanto muna labaran duniya. Muna farin cikin kasancewa da ku a cikin shirye-shiryen namu na ƙarfe 6 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, wanda ya daidai da ƙarfe 5 agogon GMT da Ghana. Shirin namu na wannan safiya na musamman ne wanda za mu kawo muku kaɗan daga cikin shirye-shirye da za mu ci gaba da gabatar muku a wannan tasha tamu ta Amurka Ke Magana. Amma Kamun nan bari Nafisa ta fara muna da labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum. Hukumomin leƙen asiri na Afirka ta Kudu na gudanar da bincike akan saukar wani jirgi a birnin Johannesburg wanda ke ɗauke da Falasɗinawa fiye da 150 daga Gaza waɗanda ba su da cikakkun takardun tafiya. Hukumar da ke kula da kan iyakokin Afirka ta Kudu ta bayyana cewa jirgin ya sauka ne da safiyar Alhamis a babban filin jirgin saman OR Tambo. Sai dai ba a bar fasinjojin sun sauka daga cikin jirgin ba har sai da daddare, bayan da jami'an kula da shige da ficen baki suka kammala ganawa da Falasɗinawan, waɗanda ba su bayyana inda za su je ba ko kuma yawan kwanakin da za su yi a ƙasar ta Afirka ta Kudu. Shugaban ƙasar Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya bayyana cewa ana gudanar da bincike dangane da wannan lamarin mai abin mamaki na yadda aka sako Falasɗinawan daga Gaza cikin wannan jirgin wanda ya yada zango a ƙasar Kenya kafin da daga baya ya sauka a Afirka ta Kudu. Ofishin jakadancin Falasɗina da ke Afirka ta Kudu ya bayyana cewa wata ƙungiya ce ta bogi ta yi amfani da mawuyacin halin da mutanen Gazan ke ciki ta shirya wannan tafiyar ta hanyar da bata dace ba, ba kuma tare da ta bi ƙa'ida ba. Wata majiya daga sojan Isra'ila ta shaidawa kamfanin dillancin labaran AP cewa wata ƙungiya ce mai suna Almajid ta fitar da Falasɗinawan daga Isra'ila. Yadda jirgin ya kwashi Falasɗinawan a cikin sirri ya haifar da tsoro daga ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama waɗanda ke ganin hakan na iya zama yunƙurin gwamnatin Isra'ila na tilastawa Falasɗinawa barin Gaza. Shugaban Ramaphosa na Afirka ta Kudu ya ce alamu sun nuna cewa yanayin da Falasɗinawa suka iso Johannesburg ya yi kama da wanda aka koro daga Gaza. Sai dai bai yi ƙarin haske a kai ba. Wannan kuma jawabin ya dai biyo bayan zargi ne da waɗansu wakilan ƙungiyoyin agaji na Afirka ta Kudu suka yi na cewa Almajid na da alaƙa ne da hukumomin Isra'ila kuma suna ƙoƙarin yunƙurin korar Falasɗinawa ne daga Gaza. Babbar kotun tsarin mulki ta ƙasar Afirka ta Tsakiya ta amince da shugaba Faustin Archange Touadera da ya tsaya takara a zaɓen watan Disamba, duk wadda tsananin matsalar tsaro da ke ci gaba da taɓarɓarewa a ƙasar, tare kuma da dogaran da shugabannin ke da shi na neman tsaro daga Rasha. A jiya Juma'a, kotun ta amince da takarar Touadera tare da fitaccen shugaban 'yan adawa Anicet Georges Dologuele da kuma waɗansu 'yan takara guda biyar a zaɓen da za a yi a ranar 28 ga watan Disamba. Kotun ta yi watsi da wata ƙara da ta nemi a hana Touadera takara bisa hujjar cewa bai cika waɗansu ƙa'idojin tsayawa takarar shugabancin ba. Touadera, wanda ya hau kan mulki tun a shekarar 2016 kuma aka sake zaɓar shi a shekarar 2021, na ɗaya daga cikin aminan Rasha mafi kusa a Afirka. Ƙasar Afirka ta Tsakiyan dai na ɗaya daga cikin ƙasashen farko da rundunonin sojojin haya ta Wagner ta Rasha ta fara aiki da su, wadda ke ikirarin taimakawa wajen yaƙi da 'yan tawaye da kuma dawo da zaman lafiya. Lauyar ɗaya daga cikin 'yan hijira 19  'yan asalin yankin Afirka ta Yamma, wanda Afirka ta tasa ƙeyarsu zuwa Ghana, ta bayyana cewa an canza musu matsugunin da ba a san ko a ina suke ba. Lauyar Ana Diona Lenia ta shaidawa kamfanin dillancin labaran Associated Press a ranar Alhamis cewa 'yan hijirar sun isa Ghana ne tun a ranar 5 ga watan Nuwamba, inda aka ajiye su a wani otal, saboda ba za a iya mayar da su zuwa ƙasashensu na asali ba, inda ake fargabar za su iya fuskantar barazanar azaba, tsangwama ko kuma cin zarafi. Rasha ta kaddamar da mummunan harin makamai masu linzami da na drone a Kiev da sassafe a ranar Juma'a, inda mutane shida suka mutu, gine-gine suka tsage, tare kuma da haddasa wuta a wuraren da aka yi ta jin karar tashin bama-bamai. Shugaban Ukraine Vladimir Zelensky ya ce Rasha ta yi amfani da makaman drone har 430 da makamai masu linzami 18 a wannan harin. Tun bayan mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine kusan shekaru 4 da suka wuce, Rashar ta ci gaba da ƙaddamar da hare-hare masu tsanani a sararin sama. Yunkurin diflomasiyyar ƙasashen yammacin duniya da Amurka ta jagoranta a wannan shekarar dai bai iya kawo ƙarshen yaƙin ba. Zelensky ya bayyana cewa harin makaman na ranar Juma'a ma ya shafi garin Odessa wanda ke kudancin Kharkiv a arewa maso gabashin birnin Kiev. Wannan dai shine hari mafi girma da Kiev ta fuskanta cikin makonni 3. Hare-haren baya-bayan nan da Rasha ta kai ta sama sun fi mayar da hankali ne akan ababen samar da wutar lantarki a faɗin ƙasar, musamman a daidai wannan lokacin da hunturu ke kawo kai.
Fadar shugaban Amurka ta White House tana shirin gudanar da gagarumar liyafa irin ta karɓar bakuncin manyan shugabannin ƙasashe Yarima Muhammad bin Salman na Saudiyya a mako mai zuwa, duk kuwa da cewa wannan ziyarar a hukumance ba ta shugaban ƙasa ba ce. A cewar wani babban jami'in White House, ziyarar ta ranar Talata za ta fara ne da bikin tarba a harabar fadar, sai kuma manyan jami'an Amurka wanda za su yi masa gaisuwar barka da zuwa a barandar fadar ta White House. Jami'in ya kara da cewa daga bisani shugaba Trump zai karɓi Yariman a Oval Office domin ganawa, tare kuma da rattaba hannu akan yarjejeniyoyi da liyafar cin abinci a ɗakin majalisar ministoci, inda Amurka da Saudiya za su kammala yarjejeniyoyin da suka shafi tattalin arziki da tsaro. Daga baya, fadar White House ƙarƙashin jagorancin uwar gidan shugaban, wato Melania Trump, za ta shirya musu liyafar cin abincin dare. Ana kamanta wannan ziyarar tasa a zaman ta aiki ce, tunda a hukumance Yarima Muhammad bin Salman ba ainihin shugaban ƙasa ba ne. A ranar Laraba kuma ana sa ran cewa shugabannin kamfanoni da dama za su taru domin ganawa akan harkokin kasuwanci a Kennedy Center. Duk da dai ba a tabbatar da halartar shugaban Amurka zuwa wannan taron kasuwancin ba, akwai dai yiwuwar zai iya halartar taron kamar yadda wani jami'i ya bayyana. Shahararren ɗan ƙwallon ƙafar nan Cristiano Ronaldo zai iya share makonni 3 kafin ya san irin hukuncin da hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya wato FIFA ta ɗauka na dakatar da shi kafin gasar kofin duniya ta 2026. Fitaccen ɗan wasan na ƙasar Portugal na iya fuskantar haramcin wasanni 2 zuwa 3 saboda jan katin da ya samu bayan da ya bugi ɗan wasan Ireland Dara O'Shea da gwiwar hannunsa a wasan da suka sha kashi 2 da ba ko ɗaya a Dublin. Hukumar ta FIFA tana ɗaukar har makonni 3 kafin ta bayyana hukuncin da ta ɗauka dangane da laifukan 'yan wasa da na 'yan kallo a wasannin share fagen shiga gasar cin kofin duniya ta 2026 da ake bugawa. Da yake a yanzu babu wani wasan share fage har sai watan Maris, hukumar ba za ta fuskanci matsin lamba kan yanke hukuncin ba. Sai dai sakamakon Ronaldo abu ne da ke jan hankali matuƙa saboda shahararsa. A ranar Juma'a, FIFA ta ki bayyana lokacin da za ta kammala shari'ar. Sai dai kuma haramcin wasa ɗaya yana nan dole, kuma Ronaldo zai bi wannan hukuncin a ranar Lahadi yayin da Portugal za ta karɓi bakuncin Armenia. Nasararsu za ta kai su ga gasar ƙarshe a Amurka, Canada da kuma Mexico.
To a gaida Nafisa Ahmed da labaran duniya daga nan sashen Hausa na tashar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. To har yanzu dai masu sauraro ana tare ne da wannan tasha tamu, inda shirin namu na wannan safiya taku shiri ne na musamman a wannan rana. Wanda yanzu haka kai tsaye a cikin ɗakin watsa shirye-shiryenmu ina tare da abokan aiki na Ibrahim Alfa Ahmed tare da Sahabo Imam Aliyu. Haji Ibrahim, barka da dare za a ce kenan yanzu, tun da mu nan yanzu dare ne.
A dare ne sosai, ƙarfe 12. Muna wa masu sauraro barka da asuba.
Alai Sahabo, menene kake tafe da shi ga masu sauraronmu?
Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku. Muna matuƙar godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba da dama kuma aka sake haɗuwa ta wannan kafa ta Amurka ke Magana. Muna farin ciki mara iyaka da Allah ya sake sada mu. Da fatar wannan tafiya za a yi ta tare da ku, kuma za ku ci gaba taimakawa da addu'o'i saboda tafiya ce sabuwa, kuma ko da tsohuwar ce sai an haɗa da addu'a da kuma fatan alheri daga gare ku. Kuma ku sani cewa wannan hanya ce biyu, wato muna gabatar da shirye-shirye, ku kuma kuna da damar ku gaya mana yadda tafiya shirye-shiryen mu ke tafiya, ma'ana hannun hagu ke wanke na dama ko na dama ke wanke na hagu, ma'ana cuɗanye in cuɗanye ka ko. To wannan da ita ce a taƙaice abin da za a cewa masu sauraro.
To Ibrahim Alfa, idan muka duba za a ga cewar wannan wace irin tsaraba ka taho ma masu sauraron mu da shi, ganin cewar wannan shine karo na farko kenan, yau shine shirinmu na farko don gabatar musu da shirye-shirye na wannan tasha tamu. Me kake tafi da shi ga al'ummar masu sauraron mu a duk faɗin duniya?
To alhamdulillah, ɗori akan abin da abokin aiki na Sahabo Imam Aliyu ya yi magana a kai, wato a makasudin wannan tashar rediyo ta Amurka ke Magana.
Shine domin mu gabatar da shirye-shirye da labarai da wasu abubuwa waɗanda za su taimaka wa masu sauraron, waɗanda za su ilmantar da su, waɗanda za su sa su a cikin wato jerin mutanen da suka san irin abubuwan da suke gudana a duniya, sannan kuma labaran abubuwan da suke shafar su ya kasance mun sanar da duniya, ba wai sai wasu ne za su zo su ɗauko labaransu su riƙa faɗa ma duniya ba. A wannan shine makasudi na kafa wannan tashar rediyo ta Amurka Ke Magana, domin ya kasance cewa akwai muryar Hausawa da masu magana da harshen Hausa a nan Amurka da kuma sauran sassan duniya.
To Sabo, idan na dawo gare ka, na san mutane da dama masu sauraron mu za su so su ji waɗanne irin shirye-shirye ne a muka yi musu tanadi wanda za su sa ido ko su sa kunnuwansu kuma su gani daga gare mu.
Eh, haka ne. A gurguje kafin mu fara gabatar musu da irin shirye-shirye da muke da su, a ɗan ɗore kan abin da abokin tafiya Malam Ibrahim Alfa Ahmed ya faɗa, shine a ganin yadda al'amura suke tafiya yau da kullum, an waye gari wannan tasha mai albarka ko kuma tashar da aka saba ji ta Muryar Amurka an kasance watanni yanzu babu ita. To akwai gurbi yadda ya kamata a cike. Kuma yadda Malam Ibrahim ya faɗa, akwai buƙatar kada maimakon wani ya faɗa mana labaranmu, ya kamata mu da kanmu masu magana da wannan harshe mu faɗa kanmu, mu gaya kanmu da kanmu irin labaranmu, maimakon mu bari wani ya faɗa. So wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Muna fata kuma fitar wannan shiri ko kuma bullar wannan tasha za ta mai wannan gurbi da muka samu. To a gurguje cikin shirye-shirye da muke tafi da su, na farko dai akwai shiri da mai suna Ga Fili Ga Doki, wadda a cikin wannan shiri za a fafata. 'Yan siyasa za su fafata ƙwarai da gaske game da matsayinsu, ba wai a zage-zage ko kuma tada hankali ba, amma dai muhawara, zazzafar muhawara game da al'amuran yau da kullum a ƙasashen Hausa baki ɗaya, daga Nijar ɗin ne, na Ghana ne da kuma Najeriya baki ɗaya. Wannan na ɗaya daga cikin shirye-shirye da za mu gabatar. Haka kuma muna da Gaskiya da Ɗaci. Yawwa, shi kuma wannan shiri kamar yadda aka saba ko kuma yadda muke sa rai, wannan shiri ne da za a rinka sauraro game da mutane da suke da koke-koke. A kusan sai mu ce mu zama kamar a wato alƙalin ƙarshe ko kuma kotun ƙarshe, inda ka gama guje-gujenka, ka gama guje-gujenka na neman in ba ka ba da bahasin ka ka samu dama ba, to wannan dama ce aka samu ka zo ka faɗi duk abin da ke maka ciwo. In abin maka bahasi ne, sai abin hukuma ce, in mutum ne, in ma wane ne, sai abi bahasi a ga mene ya faru, kana da gaskiya kan korafi da kake ko kuma yaya. Waɗannan aƙalla guda biyu kenan. Ban san ƙarin bayani da ku za ku yi game da waɗannan shirye-shirye guda biyu da na ambata ba.
Taji Ibrahim, wane shiri ne kake so kai ma mutane albishir da cewar su sa kunne su kuma buɗe idanuwansu don su ji daga wannan tasha mai albarka ta Amurka Ke Magana?
Akwai su da yawa, amma bari mu faro daga wannan shiri na Ɗinkin Kwalba. Shi wato wannan shiri ne na musamman da aka tsara shi domin kawo irin dambarwar da ake a cikin majalisar dokoki a Najeriya, wanda a kowane mako za a riƙa kawo shi a cikin shirinmu na ranar Laraba zai riƙa zuwa shi wannan shiri. Wato abubuwan da suke faruwa a cikin majalisa da duk wasu muhimman abubuwa waɗanda suka shafi rayuwar al'umma gaba ɗaya za a riƙa kawo shi a cikin wannan shiri. Akwai kuma shirin nan na Amfanin Ilimi Aiki da Shi. Wannan ba ma sai mutum ya tsaya ya yi dogon bayani ba, an ji an ce Amfanin Ilimi Aiki da Shi, wato shiri ne na ilimi kuma da amfaninsa ko kuma yadda za a yi a same shi, saboda ka san ilimi kamar yadda ake faɗa mana shine ilimi tushen arziki.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To ai
Kuma kamar Kuma na tare numfashin ga zan ce kuma kamar yadda marigayi Alhaji Kabiru Fage ke cewa ilimi garkuwar ɗan adam.
Garkuwar ɗan adam. Allah ya Alhaji Kabiru.
Allahumma amin. Amin ya Allah, amin ya Allah, haka.
Na ga akwai kuma shiri wanda yake kusan za a ce ya mai da hankali ne shi kuma akan harkoki da suka shafi siyasa, wanda ainihin sunan shi Manuniya, wanda zai yi nazari da kuma bibiya akan abubuwa da 'yan siyasa suke yin alƙawulla ga al'ummominsu, kuma ta ya suke cika waɗannan alƙawulla ko ba a cika su. Sannan kuma in dai har masu sauraro suka buɗe kunnuwansu suka kasa suka tsare, idan Allah ya kai mu a duk ranar Asabar kuma za mu dinga kawo musu wani shiri na nishaɗi wanda a can baya sun riga sun san shi, watan A Bari Ya Huce, wanda masu iya magana ke cewa shi kan kawo rabon wani. To na san Haji Ibrahim ka san wannan shirin, na san akwai Yarima, akwai ɗan Galadima, har da sarauta na ga shi wannan shirin yake da shi ba ko Haji Ibrahim?
Akwai masu sarautu da yawa, kuma har yanzu masu sarautu na wannan shirin suna nan kuma suna jira kuma sun sa ido.
To suna jira su ga abin an dawo da shirin da yake nan.
Zan kai da kunnuwa haka.
Kuma ina son ƙarin bayani kai, nace ni ba wai sai su masu sauraro suke da sarauta ba, ha mu da muke sauraron shirin har yanzu muna nan mun karkaɗe kunnuwa mu muna jira. Na ce na gaya muku zan sake nanatawa wannan labari da aka bamu a gurguje, inda mutum ya rasu aka ce a bari sai bayan sallan asuba za a zo a yi masa jana'iza. To kafin a shigo sai wai barawo kuma ya zo sata gidan. To sai jiga mutane na zuwa, sai ya gudu ya shiga wani ɗaki, a sai ɗakin a ɗakin gawa take. Sai ga to liman da aka zo da mutane za a yi sallah, liman sai ya wuce gaba zai shiga waje inda gawa take ya duba, daga shiga sai barawo ya raɗa mar duka. Sai liman ya gudu. Liman ya gudu ya fita waje ya ce musu wai, ya ce musu ai su riga mu, wai mala'iku su riga su.
To Alhaji Sabo,
wannan labari a Bari Ya Huce na ji, ni ma na ji labari har yanzu ban daina dariya wannan.
Na tuno labarin ƙwarai da gaske. A cikin A Bari Ya Huce mun yi labarin na haka.
Yanzu dai tunda kun ba Malam Sabo ka ba mutane dariya, bari mu dan shakata da wannan sai su dan saukar da wannan jinin nasu da ya hawa wannan dariyar da ka ba su.
Hali ya yi mu zo mu ga sarki. In zo Zariya inda Muhammad. Hali ya yi mu zo mu ga sarki. In zo Zariya inda Muhammad. Ba shi da gehe kai a sarki. Birnin Zariya sai wada kake. Ba shi da gehe kai a sarki. Birnin Zariya sai wada kake. Hali ya yi mu zo mu ga sarki. In zo Zariya in ga Muhammad. Ya riga, ya riga dangi ya riga barwa. Sai ya gadi a dudan sidi, kaya alhadu Allah ya ce, hali ya yi mu zo mu ga sarki. In zo Zariya in ga Muhammad. Kai banda ka tsalhaba banda ke.
To, Haji Ibrahim, ka san kwanakin baya shugaban Amurka Donald Trump ya yi wa'yansu a kalamai wanda yake nuni da cewar zai kai watan zai sauke ainihin sojojin Amurka a ƙasar Najeriya. To idan aka zauna aka kalli wannan ikirari dai za a iya cewa shugaban Amurka yana da hurumi ko yana da ƙarfin da zai ce ya je ya shiga wata ƙasa mai 'yancin kanta. Kasan mutane da dama fa musamman a Najeriya ko Afirka nan tamu ba su fahimci ya abin yake ba. Kaɗan yi mana bayani a gurguje saboda masu sauraro su ɗan fahimci me hakan yake nufi.
Wato in ya ce zai haka ya karya dokoki na ƙasa da ƙasa. To sai dai kuma abin da ya kamata a sani shine cewa ba wai suna aiki da dokoki na ƙasa da ƙasa ɗin ba ne. Domin akwai abubuwa da dama da ake yi wanda ake wato juya irin waɗannan dokoki ɗin domin a cimma wata manufa daban. To amma dai mutanen Najeriya su kwantar da hankalinsu, shugaba Trump ba wai zai kai farmaki kan Najeriya ba ne. Kawai abin da zan faɗa kina takaici ba zai yiwu ba.
To, masha Allah. Alai Sabo, na ga wani abu da ke ta ɗauka hankali a Najeriya tun kamar makon da ya gabata, wanda akwai takaddama tsakanin ministan birnin tarayya Abuja da wani jami'in soja. Ana iya cewa akwai rashin jituwa kenan a tsakanin ɓangaren zartarwa da ɓangaren tsaro na ƙasar kenan, ko me hakan yake nufi?
To wannan sai a gan shi a keɓe, ma'ana mu ɗauka wani al'amari ne da ya faru tsakanin mahukunta, shi ministan raya birnin Abuja da kuma ɓangaren soja. Su soja, a kamar yadda na karanta, ba wai a hukumance ba, na ga kamar cewa shi ministan birnin tarayya Abuja kamar ya yi magana da takwarorinsa da ke ma'aikatar tsaro cewa ga abin da ke faruwa, suka ce masa ya ɗan dakata a ɗan bincika. To sai ya hasala ya ta gaban kansa ya je wurin. To kuma shi soja soja ne, su kuma suka ce an ba su umarni ne, ba bai da izini ya shiga wannan wuri. To aka dai ta abin nan zafafa magana tsakaninsa da shi matashi ko kuma soja da tanakaran mutum, suka yi ta yarima, suka yi ta ja'in ja da minista. To har yanzu dai magana tana na akwai rubuce-rubuce a kafofin sada zumunta da sauran cewa shugaban kasa ya fitar da, shugaba Tinubu kenan, ya fitar da sanarwa jiya inda ke nuna goyon bayansa ga rundunar mayaƙan Najeriya kan yadda suke tafiyar da ayyukansu. To inda dai takaddama take kenan, akwai masu cewa shi jami'in soja bai yi daidai ba saboda yana ƙarƙashin hukumomin farar hula ne, saboda haka dole ya bi umarninsu. Akwai kuma masu cewa a'a, shi sojan aka ba shi umarni daga sama, to umarnin nan fa sai in banda shugaban ƙasa wanda shine kwamandan mayaƙan Najeriya, ba wanda yake da izinin ya ɗaga wannan doka. To ana nan dai, ana nan ana tafka muhawara a kafofin sada zumunta.
Allah ya kyauta. Zan da ya gaya masu sauraro sai su ci gaba da bibiyar mu a shirin mu na dare idan Allah ya kai mu zuwa anjima, za mu kawo muku rahoto na musamman dangane da wannan dambarwa. A yanzu dai har yanzu dai ana tare ne da sashen Hausa na gidan rediyon Amurka ke magana daga nan birnin Washington, gundumar Columbia. Shirye-shiryen na zuwa muku ne kai tsaye. Ibrahim Alfa, barin ari wannan riga taka don in mika saƙon murna da fatan alkhairi ga abokin aikinmu Lamido Abubakar, wanda yau insha Allah rabbi da misalin ƙarfe 2:30 za a ɗaura auren 'yarsa Hafs, wannan Hasiya Lamido Abubakar da angonta Mustapha Muhammad, wanda za a ɗaura shi insha Allah rabbi a gida mai lamba 1 titin Sahabi Dange da ke Gawon Nama a cikin birnin jihar Sokoto. Ta da fatan Allah Ubangiji ya sa albarka a wannan aure, Allah kuma ya kawo zuri'a ɗaya ba.
Amin summa amin.
So Malam Aji Ibrahim, kamun kuma in sake, zan so in mika saƙon gaisuwar ainihin wannan sashe na Amurka ke magana zuwa ga Alhaji Aminu Abdul Fattah da Alhaji Ahmad Tijjani Yaro da Alhaji Sani Abdullahi, dukansu da suke masallacin Telex a Tudun Jukun da ke Zaria a jihar Kaduna State kenan. Ban sani ba, Haji Ibrahim, wane gaishe-gaishe ne kake da shi a nan cikin kundin naka?
Ai muna gaida, wato muna miƙa gaisuwa ta musamman ne ga dukkan masu sauraron mu, kuma muna farin cikin sake saduwa da su ta wannan kafa ta rediyo. Amma ina son ɗauki wannan dama musamman domin miƙa gaisuwa ga wasu abokan aikinmu, wato Ibrahim Sheme da kuma Malam Yakubu Musa. Da fatan suna lafiya, kuma muna godiya da irin addu'o'in fatan alheri da suka yi mana game da wannan sabuwar gidan rediyo.
To Ubangiji Allah ya sa mana albarka, Allah ya sa mu dace. To Haji Ibrahim, kamun mu je ga abin da muke da shi na gaba, duk da dai na ga alamar lokaci yana neman ya mana halin nasa, bari mu ɗan shakata da wannan faifan ɗan kaɗan. To masu sauraro, da haka muka kawo ga ƙarshen shirin namu a wannan safiya. A madadin Ibrahim Alfa Ahmed da ya taya ni gabatar da shirin, Da Sahabo Imam Aliyu, sai Nafisa Ahmad da ta karanto mana labaran duniya. Ni ne naku Yusuf Aliyu Harande ke muku fatan ku wuni lafiya, mu kuma mu kwana lafiya. Sai kuma ku biyo mu a cikin shirinmu na ƙarfe 9:30 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi. Ƙarfe 8:30 kenan agogon GMT da Ghana. Da fatar ku kwana lafiya. Bissalam.